Shin kun kuwa san irin maɗuɗan kuɗaɗen da Neymar Junior yake zuƙe ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal da ke Saudi Arabia? Kafin zo kan wannan labarin, bari ku ji wani abu shi ma. Wani magoyin baya shi ma ya sutalewa Neymar Junior zobensa, wanda zoben ya kai darajar kuɗi har euro miliyan 16. Wato Neymar Junior a wasan da suka buga da Esteghlal, duk da cewa ɗan wasan ya samu rauni ya fita, amma bayan tashi daga wasan Neymar Junior ya je yana musafa, yana gaisawa da magoya bayansa, inda a cikin magoya bayan, bayan ya miƙa masa hannu sun gaisa kamar yadda kuke gani a cikin bidiyon nan, sai ya kame ɗan yatsansa na tsakiya ya sutale wannan zoben nashi, zoben da aka ce darajarsa ta kai wato euro miliyan 16. Kuma tuni rahotanni suka bayyana cewa wannan magoyin baya ya sa wannan zobe a kasuwa, inda ya gwanjansa akan wato kuɗi da suka kai euro miliyan 14,728. Gwanjan da ya sa kenan. To mu dawo batun na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal, wanda Neymar ya zuƙe mata maɗuɗan kuɗaɗe. Neymar dai ya sanya hannu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal da ke ƙasar Saudi Arabia a shekarar 2023 a watan Oktoba, inda ya koma ƙungiyar daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain akan kuɗi da suka kai wato dala miliyan 90 har da biyar. To bayan komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Al Hilal ɗin ne, ɗan wasan wata ɗaya kenan sai rauni, sai tafi rauni, raunin da ya shafe kakar wasa guda, wato wata 12 ba tare da ya taka leda a ƙungiyar ta Al Hilal ba. Ya samu raunin ne a wasan da Brazil ta ƙara a watan Oktoba shekarar 2023. Sai dai kuma bayan wata ɗaya da dawowarsa daga rauni bayan atisaye, dan wasan a ranar Monday da ta gabata ya taka wa ƙungiyar ta Al-Nassr, wato ta Al Hilal, wato wasa a karawar da suka yi a gasar cin kofin zakarin nahiyar Asia da karawar da suka da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Esteghlal ƙasar Iran. Wannan wasa wato Neymar ya shigo a canji ne a minti na 58, sai dai shigowarsa ke da wuya, bayan ya buga minti 29 dan wasan ya sake samun rauni, wato raunin tsokar cinya da ake cewa hamstring, wanda ya cilasta wa ɗan wasan ficewa daga cikin wannan wasa da aka yi. Yanzu rahotanni sun bayyana cewa Neymar Junior zai share tsawon makonni 6 yana jinyar wannan raunin da ya samu. Kuma baya ga haka, rahotanni yanzu sun fito sun bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal da ke Saudi Arabia za ta iya katse kwantiragin Neymar Junior, duba da a cewar siyan Neymar Junior ba kuma ya jawo mata ba face asara, saboda ɗan wasan abin da aka buƙata ya zo a ƙungiyar bai samu ba. Dama an sayi Neymar Junior ne domin ana ganin cewa yana da tarin magoya baya a dukkanin duniya, kuma wanda zai sa a hankalin magoya baya ya ƙara koma kan gasar Saudi Pro League. Baya ga haka kuma wato akwai tallace-tallace da masu samun da kamfanonuka da za su iya kawo wa gasar ta Saudi Pro League wato ɗaukaka da daraja da kuma ƙara samun magoya baya idan suka sai Neymar ɗin. Amma sai dai kuma wannan hakan nasu bai cimma ruwa ba, yayin da Neymar Junior ya zama tsohuwar mota mai zuƙe mai kuma da bulbular hayaƙi, kamar yadda ya dinga zuƙe maɗuɗan kuɗaɗe a ƙasar ta Saudi Arabia kuma ƙungiyar ta Al Hilal. Kamar yadda jaridar Capology ta bayyana, Neymar Junior a kusan kullum yana lashe maƙudan kuɗaɗe da suka kai euro miliyan 1.60, wato ko kuma in ce da ɗigo shida. Baya ga waɗannan maƙudan kuɗaɗen, idan aka lissafa su a mako, Neymar Junior yana shafe kuɗaɗen da suka kai wato euro miliyan 83.9, wanda kuma idan muka lissafa gaba ɗaya a shekara, kusan Neymar Junior irin abubuwan da yake samu a ya kai euro miliyan 102. Wannan iya abin da ya shafi ƙwallon ƙafa da yake takawa, banda abin da ya shafi tallace-tallace da kuma wasu batutuwa da suka shafi kasuwanci a tsakaninsa da kamfanonuwa ko kuma a tsakanin ƙungiyar da kamfanonuwa akan ɗan wasa a Neymar Junior. Wannan kaɗan ne fa idan aka kwatanta abin da jaridar Give Me Sport ta bayyana na irin maɗuɗan kuɗaɗe da Neymar Junior yake kwashewa a tun daga bayan da ya sauya shiga zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal ɗin. Bari ku ji yadda Give Me Sport ta bayyana yadda abubuwan suke. Da fari dai ta ce dukkan ƙwallon da Neymar Junior ya ci zai samu kusan euro miliyan 120, sannan kuma da tallafi aka ci zai samu euro miliyan 40, sannan dukkan wata ƙwallo, wato a dukkanin wasa, zai samu euro 17 da ɗari wato da 42 da kuma 142,857. Sannan dukkan taɓa ƙwallo zai samu wato euro 360,122. Sannan dukkan minti da yake buga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal zai samu kuɗi da suka kai euro 280,374. A ƙididdiga da ita Give Me Sport kenan ta fitar dangane da irin kuɗaɗen da Neymar Junior ke zuƙa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal. Ba kare bin damu idan muka duba ga batu da magoyin baya da ya zutale zoben wato Neymar Junior, sannan kuma a can gefe guda Neymar Junior ke sutale kuɗaɗe daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal da ke gasar Saudi Pro League.